Inda Malik mai tsaron wuta sai ce, "Malik, ka sa baki mana, ubangijinka ubangijinmu ya ɗauki ran mu wani mu huta a ƙale shine a ƙare leƙa ji alaina rabbuk." Sai kai da Allah ku bani wuri, innakum makisun, nan za ku tabbatuwa. To shi wanda ya kashe rai da gangan, bayan shigarsa wuta, hukunci na farko kenan. In ya shiga sakamako ne jahannama, Allah ce halidan fiha, zai tabbata. Hukunci na biyu kenan, wagadiba Allahu alai, Allah ya wushi da shi. Kai yanzu kaddara ta kama ka, wanda aka zaɓa shekara 4 a garin ku ya yi to cikin tibin garin ku ya ce hushi nika da kai, ai ta ƙare ma. Har da yan kana da alaka da cin tuwonka yana da alaka da su. Dan duk ofishin da ka tero ka ƙofa za ya ce hita, wallahi gwamna ka hushi da shi. To ina ga wanda a shugaban shugabanni, wanda adda rundunoni, wa ma ya alamu junuda rabbika illa hu. Ƙasa wannan in ya ga dama sai ya ma irin na ƙarun, ya ce ta caɓe ka, ta girgiza ka, ai ciki da kai. Abincin da haka ci in ya ga dama sai mai san maka shigo ba. Na huɗu sai ce wa la'anahu, ya la'ance shi. Wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Wanda duk Allah ya la'anta, wala baka samu mai taimako ne. Sai ce wa adda lahu azaban azima, kuma ya sake mai tanadin azaba mai girma saboda girman rai da ya kashi. Bari mu ce mu yi tawili, mu bi yadda za a dan samu mahita. Bari mu tambayi Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas, kun zauna tare da Annabi, Annabi ya ce ka san wasu Qur'ani. Shi wanda ya kashe rai da gangan ya samu ya dan laɓe ya ta istighfari? Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi ba istighfari yayi ba, komai yayi sai ya zo wuta. Cikan ma ya bata lokaci ne, cikan ma ya bata lokaci ne, sai ya tafi wuta. Lokacin da ake cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, hankulan mu duk sai su hararo wanda ya ɗauki bindiga ya halbe wani, wanda ya ɗauki abin sara ya sari wani, wanda ya kaza. Ba ku hango wancan da aka ba kwangilar asibiti ba, a sa kayan naƙuda cikin asibitin, ya sace kuɗi wajen ɗaukar mace, maimakon a ƙauyen ya zama akwai kayayyakin da za an sa haihuwa lahiya lau, ya zama saboda son zuciya ta ya sace kuɗin, kamin a ɗauke ta zuwa wata asibiti ta mutu. Wa ya kashe ta? Yana ciki. Wallahi abin ba ƙarami na ba jama'a. Da ka ba wai sai magana wanda ya ɗauko wani abu ya buga ma wani ba, a haƙƙi ne na da a ce ya yi aikin da an ka bashi na samar da ruwan sha, da wancan da ana a samu ma ruwa saboda tana cikin yanayi na rashin lahiya, da an samu ruwan ta sha, wataƙila da koda za ta mutu, mutuwar ta taho da sauƙi da gudunmawa ta ciki. Da ka zai haɗu ya yi ma Allah bayani. Yasa shugabanni ku ji tsoron Allah. Kuna tara dukiya ta banza, kuna ɗibar dukiya ta al'umma, ko kuma ku unhwana da ita ba. Ba mu da asibitoci, ba mu da makarantun ne, matsalar harkar tsaro ta addabe mu, kuma duk haƙƙin nan saman kanku yake, saman wuyan ku yake. Kun gaza yin komi. Kuna ganin cewa in jiha ta ƙetare ku, duk wanda za ta haɗa mata haɗa. E ba ku bi hanyoyinmu sun kwakwashe motocin kuma inda su kun ka bi ba ku jin ramun, to ramun ma kun bar bi, jirgin sama kuka bi. Allah sarki, gashi ko malakul mautu daga sama yaka tahowa. Sai a gama kun ma sauƙaƙa, ba sai ya ida isuwa ba wallahi, tun da can sai ya wuce. Kuma wallahi akwai haƙƙi a wajen Allah subhanahu wataala. Da aka raina da girma ya ku bayan Allah, mu kiyaye rayukan 'yan adam kan mutum da jinin bayan Allah. Kashin kai da gudunmawa a cikin abin da ya shafi kashin kai, ko da fiye da mutum guda suka taru wajen kashin mutum guda, to ba a barinsu. Misali, ga wani ya sheko da gudu, wasu sun biyo shi suna buƙatar su kashe shi, sai aka to aka ce maka kaga wani ya sheƙa nan, sai ka ce gashi can wurin can. To idan suka kamo shi suka kashe shi da kai, ka wuce bisa hanya sai ka ga ana ba wani kashi, mi yayi? Sata yayi, barawo na. Kace ku kashe, Sai sun ka kashe da kai. Sai fuqaha umuma na Malikiya suka ce in ka taimaka da rabin kalma, da kai. Suna cikin bashi kashi, sai ka ce ku ka, sai sun ka fahimci ku kashe shi haka ne, suna kashe da kai. Da haka ya ku bayan Allah, mu kama kanmu game da abin da ya shafi rayuwa.